COVID-19 saboda sun sake buɗewa. Na san mutane da dama sun samu alkhairai a shekarar da ta gabata. To da Allah in ka ga wannan, sai ka yi ƙoƙari ka tura wa ɗan uwanka, kai in ka yi shi ma ya samu, saboda gwamma abun al'umma su cika. In baka samu ba, ɗan uwanka ya samu, family duka, kowa kawa in ka iya. To wannan bidiyo ne yadda dai ake rajista farko zuwa ƙarshe, kuma na insha Allahu idan mutum ya kalla zai ga ba sai ya je ko ina ba, da kanshi zai iya yin rajista. Ni ma kawai dai na samu comment ne akan na iya in taimaka, shi yasa nace to bari in yi ƙoƙari in yi ma ko lada in samu. Na tabbata idan mutum ya samu, ko da zai manta da ni, zai ɗan yi min addu'a. Ko da zai manta da ni, bai turo mun ko da ƴar kati ba ce in ɗan samu in ɗan kira ko data kashewa haka. Amma insha Allahu kada in ja ku surutu, zan shiga ciki. Da farko dai za ku ga idan kana kallon bidiyo kamar haka kana cikin YouTube. In muka ce mun aje muku link a ƙasan description, za ka zo ka duba ga alama nan, wannan ɗan arrow, sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓa za ga mun ce ga link, kun gani kamar haka. Za mu aje link kamar haka, sai ka danna shi, kana danna sai ka je ka yi register. Da Allah mu yi ƙoƙari in mun gani COVID-19 ne kuma wannan gaskiya ne suna ba da, Allah ya ba mai rabo sa'a. In ka gani ka yi ƙoƙari ka tura wa wani ɗan uwanka ya samu shi ma ya iya cikawa. Wannan taimakekeniya ne, in ka samu ko kuma baka samu ba, saboda mafi akasari waɗanda suke nunawa ba su ne suke samu ba, waɗanda aka nunawa su ne suke samu. To mu ko kati aka turo mana, in an samu alhamdulillah, ko kuma addu'a in ai mana, wannan ma alhamdulillah, addu'a ta fi komai ai. To kamar yadda kuke gani za mu shiga ciki. Idan kun danna link ɗin zai yi searching. Sai ku jira shi ya yi searching ya ƙare ya shiga da ku cikin website nasu. Wayana na riga na sa ta dark mode, shi yasa ta kasance ba ku ganin fari haka. To sai mu ɗan jira ya buɗe kamar yadda kuke gani. Idan ya zo zai buɗe sai ya maka wannan searching, kuma dole sai mun ɗan yi haƙuri saboda abun is legit one ne, sai ka jira ya gama searching ɗin shi zai buɗe maka. Idan yana haka kawai ku jira. Masha Allah, kamar yadda kuke gani bayan ya buɗe zai nuno maka wannan pejin, wannan fuska zai nuna maka. To idan ya nuna maka ya za ka yi? Sai ku duba kamar yadda kuke ganin wayana complete, sai ku je ƙasa. Kun gani? Sai ku danna wannan apply for non-interest facility, sai ku danna shi kamar haka. Kun gani idan kuka danna nan, to nan ne abun dubawa. Ku duba da kyau, za ku ga apply guda biyu ne. Kun gani? Apply na farko, apply na biyu. Kuna gani? To mutum sai ya duba wanda zan shiga. Idan za ka shiga sai ka shiga wannan na farko. Kun gani guda biyu ne. Sai ka shiga wannan. Za ku ga apply guda biyu ne, shine nake so mutane su fahimta. Idan za ka yi wa kanka ba wani zai ka gani apply ɗaya, apply. To na farko za ku danna, sai ku danna na farkon nan. Kuna dannawa kuma sai ku duba cikin wannan shi ma sai ku danna na farko. Kun gani? Apply for householder. Shi kuma wannan apply for SME, sai ku danna wannan na farko kamar yadda kuke gani. Bayan kun danna zai nuno muku wannan rubutun. To fa in kun duba nan, kada ka yadda ka danna irin select haka. Kada ka zaɓi ko guda, kawai ka danna wannan deny ɗin. Kun gane? Abu ne kamar Keystone da kuma crypto, sai ka danna deny. Kada ka yi accepting, kada ka taɓa ko guda, kawai sai ka danna wannan. Ina fatan mutane sun fahimta. Sai ka danna nan. Yauwa, sai ka zo wannan wurin. Ka taɓa yin rajista ne? In ka taɓa yi sai ka danna wannan returning. Idan baka taɓa yi ba sai ka danna wannan new. To amma shawara ta ni, ko da a ce ka taɓa yin rajista, kada ka danna wannan returning, ka danna kawai new, kai sabo ne. In ka je can gaba zai nuna ma already ka taɓa yi. To sai ka danna wannan new ɗin da kuke gani, kun gani sabo kenan, sai ku taɓa shi. Kun ga na mai maki. Bayan ka mai maki ku duba, sai in ya nuno ma wannan abun kana iya continue haka. Kun gani? Na yi continue. Wani ba zai nuna mishi ba. Kawai sai ka danna next gashi. Fatan muna tare. To kana danna next ɗin zai ce ka saka BVN number naka. Kun gani? Za ka saka BVN number naka. To yanzu in ka sa BVN ɗinka sai ka danna nan. Nan ma akwai abin da nake so mutane su fahimta wurin nan. Yanzu zan saka BVN number. Kun san BVN number a secret ne haka, kamar sirri ne. To zan saka BVN number nawa. In ka sa BVN number za ka danna wannan validate. Fatan mun fahimta. To zan saka BVN. Gashi yanzu kuna gani na saka BVN, za ku ga ƙarshen BVN number ɗina nan. Yanzu sai ka danna wannan validate kamar yadda kuke gani. Za a yi validating ɗinta. Idan kana sakawa, ga abin da nake so mutane su duba. Ga wani jan rubutu nan suna rubutawa a ƙasa. Ba ta yi ba. Kun gane? BVN ba ta yi ba. Amma ka yi haƙuri ka ci gaba da danna wannan. In yayi za a jaye wannan jan rubutun da suke nuna maka invalid BVN provided. To kun gani yanzu yayi. Kun ga an nuna mini in yi clicking next saboda sirri, bari ku gani yanzu. Kun gani? Sun ce min click on the next button.
Proceed. Kun gani ko? Zan danna wannan next. Kun gani? Shi za ka danna. Amma wannan wurin in kun sa BVN ɗinku, wani zai ba shi wuya. Kana sa BVN yana ta dawowa ba, yana ce ma invalid. Ka yi haƙuri ka ci gaba da danna wannan validate. Zai yi issue ne na network. To in yayi, sai ka danna next. Kun gani? Yanzu zan danna next. In muka je yanzu, zai bayyana sunanka da komai naka kamar yadda kuke gani yanzu. Kun gani? Gashi nan ya bayyana suna Sunusi Abubakar. Kun gani? Ya bayyana sunanka har da shekarunka yana bayyana maka. Kun gani? Ya bayyana komai naka. To yanzu sai ka je kuma next na gaba. Gashi nan a ƙasa. Fatan muna tare. Yanzu ga next. Dama zai bayyana sunanka in ka sa BVN ɗinka correct. Yanzu sai mu danna next kamar yadda kuke gani. Bayan ka danna next, zai zo maka da wannan feji. Fatan muna gani. Za ka ga kanka ƙarshe gaba ɗaya, sai ka koma farko, first of all. Gashi. Kun gani? Farko abin da za ka fara sawa wannan title ɗin, Mr. In namiji ne. In namiji ne, za ka danna wannan MR, MR, Mr. Idan mace ce, za ta danna wannan MRS, Mr. Kun gane? To namiji ne, MR. To sai ka zo ka saka email ɗinka. Bayan mun taɓa Mr. ɗinmu, sai ka zo ka sa email ɗinka. Kun gani? Za mu saka email ɗinmu. Shine gashi mun sa. Sai ka sake maimaita email ɗinka, confirm email. Kun gani? Sai ka danna confirm email, ka sake sa. Mun sake sa email ɗinmu, sai ka je ƙasa. Wannan marital status. Kai magidanci ne ko kuma baka yi aure ba. In ka yi aure, sai ka danna marriage. In baka yi ba, ka danna baka yi ba. Fatan mun fahimta. To akwai fa'ida fa wannan wurin da na zo. Za mu je wurin da zan nuna muku fa'idan shi. Idan kai single ne, baka yi aure ba iri na ne, sai ka danna wannan. Idan ka yi aure kuma, sai ka danna marriage. In kuma an sake ka, ko ka saki matanka ko ta sake ka, sai ka danna divorce, shine sakin aure. In kuma ke ma irin an sake ki, mace kenan, gwauruwa ce, to gashi nan shine widow, wadda aka saka gwauruwa haka, wadda tana jiran ko ire-iren mu ko dai wasu gwauraye mazaje haka. To shine da yanzu sai wannan abu. Bayan ka taɓa in single ne ko kuma kai mai magidanci ne, still kana da aure, sai number wayanka. Kun gani? Sai ka saka number wayanka, correct one. Yanzu gashi ana so in za ka sa number wayanka da address ɗinka. To yanzu wannan ba number shi ba ne, zan saka number shi. Shine 080 77 020 434. Shikenan. Bayan ka saka number ka, sai ka je nan wurin state ɗinka za ka sa. Ɗan Kebbi ne wannan, sai ka sa. Kana fara typing zai bayyana, ka ƙara sa state ɗinka. Duk da inda kake, local government ɗinka sai ka saka. Kuna gani? Birnin Kebbi. Kana typing zai bayyana. Shi zai zaɓa maka wannan region of origin ɗinka, na north kake ko west ko east kake. Gashi mun sa address ɗinmu. Fatan kuna gani. Kai ma duk garin da kake nan za ku ga ban sa komai ba, gashi ya riga ya hau already. Dama ina da shi a Google ɗin waya. Address line 1. Kun gani? Address line 1 da kuma address line 2. Duka kai zaka sa, zaka sa irin unguwan da kake, shiyan da kake, local government ɗinka. To sai kuma wannan higher education qualifications, kamar matsayinka a karatu. Kawai wannan ya ƙare secondary school, sai ka sa in secondary school ka ƙare, in kuma diploma ne sai ka sa. To wannan shine SSCE. Kun gani? Secondary ne certificate ɗin shi. Sai kuma number of dependents in your household, kamar waɗanda yake riƙe da su mutane, tunda shi ya ce magidanci ne ko, to sai ya sa. Kun ga shine amfanin can, in ka sa kai ba ma'auraci ba ne, ba magidanci ba ne, to nan kawai zero za ka sa, zero idan kai baka zaɓi kai mai aure ba ne. Idan kuma ka sa kai mai aure ne, sai ka zo ka sa kamar ɗiya nawa kake ciyarwa ko mutane nawa kake ciyarwa. Mun fahimta? To sai ka zo nan, tunda an ce magidanci ne, kun gani? Sai ya sa ƙila yana da yaro shida. Kun gani? Mutum shida kenan yake ciyarwa. To bayan haka sai mu zo nan, sun ce maka branch. A gani? Select preferred NIRSAL branch, sai mu zaɓa. Gashi Birnin Kebbi ya bayyana a sama. Kun gani? Sai mu saka. Kai ma sai ka zaɓi na state ɗinku ko state ɗinki. Ku haƙuri da bayanin nawa, na cika sauri. Nan kuma sun ce, "Do you have an account with NIRSAL?" Kana da account da NIRSAL? No ko yes. In kana da, ka sa yes. In baka da, sai ka sa no. Bai da. Gashi sai mu je ƙasa yanzu. Kun gani? Next. Allah ya sa mutane sun fahimci inda aka fito. Kusan bayanin namu sai a hankali.
Sai mu danna next. Kun gani? Idan dai akwai network a wayanka, baya baka wannan matsalan. Kun gani yanzu? To fa gaba ɗaya inda muka fito wannan rajistan fa babu inda yake da matuƙar wahala irin nan. Sai sa za ga masu cewa a cika musu sai sun ba da 500 in ka je cafe da sauransu. To mu fatan mu kowa ya samu. Ko ba kai mu addu'a ba, in ka samu na san kila za ka yi abin ƙwarai da kuɗin wanda kuma za ka samu lada. To ni ma ko ta gefe insha Allah Allah zai duba ne bani lada akan na nuna wa wasu hanya mafi sauƙi, ba sai sun je cafe sun ba da 500 ba. Saboda za ka ga za ka iya ba da ₦500 amma kuma ba lallai ne ka samu kuɗin ba. Duk da rabo ne, is from God, abu ne daga Allah. To yanzu kun ga nan, kun ga da ka cika nan ya zo da mu, sai ka je farko gashi nan. Kun ga nan wurin gashi nan, sai ka zaɓi na farko. A bari in yi muku shi a fassare. Za ka fara kasuwanci ne na farko, ko kuma kana yin kasuwanci kana so ka ɗan ƙara bunƙasa kasuwancinka. To in baka taɓa kasuwanci ba kana son ka fara ne, in ka samu kuɗin sai ka danna kana son ka fara ne. In kuma ka taɓa yin kasuwancin kana so ka bunƙasa kasuwancinka, sai ka danna ai bunƙasa kasuwancinka kake so ka yi. To shi wannan yana so ya samu ya fara kasuwanci ne. Kun ga sai ya zaɓi na farko. Fatan mun fahimta. To yanzu sai mu je ƙasa. Wannan item description ana nufin ka saka sunan abin da za ka saya. Nan fa nan ne aiki yake. Ina fatan mutane za su fahimce mu. Kamar yanzu kuɗin da za ka samu ana so nan fa so suke, bar mu je ƙasa gaba ɗaya ku gani. So suke duk lissafin da za ka yi nan. Kun ga nan wurin? Wannan financing amount you are applying for ba a so ya wuce 500,000. Ba a so duk lissafin kuɗin da za ka yi gida biyar ne, ba a so ya wuce 500,000. To yanzu ya za mu yi lissafi ya kasance 500,000 ne cif? In bai wuce ba, ba ka taɓa wuce wannan matakin. Don haka kai ka san yadda za ka tsara kuɗaɗe. Yanzu bari in ba da misali. Kun ga nan sai mu ce muna so mu sai menene za mu sa? Bari mu ce plate. Kun gane? Kasuwancin da za ka fara ƙila kana son ka sai plate. Ya ake rubuta yauwa plate? Ya kamata a sa S. Kun gani? Plate na cin abinci kenan. Guda nawa? Mun fahimta? Sai mu ce guda 50. Let's say 50. Kun gani? Ka ce plate guda 50. To kuɗin shi nawa ya kama? Guda 50 ɗin nan. Sai mu ce 200. Kun gani 200 so 50. Ku buga can. Ban sani ba. To yauwa bayan ka buga wannan plate guda 50, 200 so 50, sai ka zo kuma na biyu kuma. Kun gani kala ɗaya ne fa. Shi ma kun gani item description unit. Sannan kuma unit cost da abin da zai ci ko. To kun gani haka za ka ta bin su kana tsarawa wa'yannan kuɗin. Kun ga yanzu mun sa 200 so 50. Bari mu zo mu ɗan buga ko kada mu yi wrong. Kun ga 200 so 50. Kun gani 10,000 ya ba mu. To kuma so ake mu haɗa 500,000 cif. To yanzu mun sa 200 sannan sai mu sake zuwa nan. Shi kuma sai mu rubuta wani abu kuma daban. Irin mu sa drinks ko irin dai mu ce takalmi. Ko sai mu ce takalmi. Yauwa shoes ya kamata a sa takalma ko? Sai mu ce ƙwara nawa? Takalma guda nawa? Sai mu ce takalmi irin guda 1,000 ko? Sai mu zo nan unit sai mu ce takalmi guda 1,000. Kun gani? To kuɗinsu kowane ɗaya guda nawa kenan? Sai mu ce kawai like 200. No, bari mu ce 150, 150. Kun gani? Son aka yi mu haɗa 500,000 nan. Yanzu wasu za su iya buga da calculator a lissafin da nake in kana kallon bidiyo. Kowa ya nashi. Ni ma ina ɗan to yanzu na sa haka 150, sai yanzu sake zuwa ga na har so biyar za mu cika wannan abun. Kun ga na farko irin na biyu ne. Yanzu ga na uku shi ma sai a sake cewa sannan da mi kuma za mu ƙara saya. Tunda mun sai plate, mun sai mun ce kuma muna so mu sai takalma ko? Yanzu kuma sai mu ce books, littafai, ko mu ce drinks. To bari mu ɗauki books da haka. Ko? Muka sa littattafai haka sai mu ce guda nawa? Littattafai guda nawa? Sai mu ce littattafai guda 500. Nan unit guda 500. Nawa kuɗinsu ya kama? Sai mu ce duka 200 each one. Kun gani? Mun sa 200. Sai na uku shi ma sai mu ce kuma mi za mu sake saya? Hmm? Sai mu ce menene? Irin man shafi, Vaseline. Vaseline. Sai mu ce Vaseline ya kamata a sa ma S. Vaseline.
Sai mu ce unit guda nawa, Vaseline guda nawa. Sai mu ce shi ma guda Vaseline, mu rubuta guda 100 ko? Mu ce Vaseline guda 100. To kuɗin shi a nawa? Kun ga NGN ɗin nan, kuɗin shi sai mu ce dole ku sai ka lissafi 930 da 50, 970. Mun sa 970. Sai mu zo kuma nan. Na biyu na mun yi guda nawa kenan? Yawwa, mun yi guda huɗu. To na biyar ɗin nan shi ma sai mu haɗa mu ce shi kuma me za mu sa? Ina iya ce drinks, abin shaye-shaye. In ka ga dama kana iya cewa riga ko jacket ko wani abu. Yanzu in ce drinks, drinks. Unit, drinks guda nawa? Mun fahimta? Drinks unit sai mu ce guda nawa drinks ɗin. Shi kuma drinks sai mu ce guda 1000. Shi ma guda 1000. Saboda lissafin ya bamu daidai. In ka ce guda 1000 sai ka zo ka sa NG cost ɗin shi nawa zai kai. Tunda ka ga nan na sama mun sa 970, sai shi kuma wannan mu sa 140 ko 143 ko da bakwai. 143. Ukun nan ta za ta maye waccan. Haka dai kamar yadda kuka gani. Misali ne, in bai yi ba zan sake dawowa baya ko kuma kun ga kuɗin ko? Kun ga nan kuɗin fa dole sai sun kai 500,000 cif. In suka wuce ba zai yi ba, in kuma bai kai ba ba zai yi ba. Fatan mun fahimta. To na sa 143. To yanzu sai mu zo mu duba mu gani. Kun gani? Yanzu gashi na haɗa 500,000. Kun ga nan wannan wurin? Financing amount you are applying for sai sun kai 500,000. Idan ba su kai ba wannan wurin ci gaba da kallo. Yanzu bari ku gani. In zo in rage wannan. In sa 500. Kun gani? Kun ga ya wuce. Kun ga kuɗin sun wuce wuri. To yanzu in na zo wannan wurin shi kuma na gaba. Ku duba da kyau. Inda aka rubuta muku a financing tenure in months. Za ka rubuta abin da suka rubuta ma a sama. Za ku ga 36, nan kuma za ku ga 12. Sai ku sa 12. Kun gani? Yanzu in zan danna next, za ku ga sun ce kuɗin sun wuce wuri. Kada a wuce 500,000. Mun gani? Facility amount interest. Gashi nan sun rubuta min exit. Kun gani? Na wuce limit. Gashi nan. To sai in zo in dawo nan wurin da na wuce limit. Sai in sa shi. Nawa na nasa? 130 ne ko da 40? 143. Gashi kun ga ya baya su ko? 500,000 cif. To yanzu kawai sai ka danna next. Allah ya sa duka kun gane bayanan. Abin da nake so ku gane duka wannan abin da nake sawa a item description da unit da unit cost duka so biyar ne na sa su kuma kala ɗaya. Wato na ce ina son wannan kuɗin da COVID-19 za su bani in muku bayani dalla dalla. Amma me zan yi? Shine nan na yi introducing na gaya musu zan fara kasuwanci ne na farko kenan, ko kuma zan ƙara haɓaka kasuwanci na ne, ina kasuwanci already. Na farko sai na ce musu zan sai plate abincin abinci ƙwara 50. Kowane daga ciki ƙwara 50 ɗin nan ɗari biyu ɗari biyu so 50 sai ka buga. Sannan na ce na biyu kuma zan sake sayan takalmi shoes. Alhamdulillah. Na ce zan sayi takalmi shoes guda 1,000 kuma kowane takalmi gashi 150. Books littattafai na ce zan sayi ƙwara 500 kowane 200. Na ce Vaseline man shafi zan sayi guda 100. Kowane daga ciki 970. Na ce drinks kayan shaye-shaye. Na ce guda 1,000 kowane 143. Kun gane? Sannan kuɗin sai na zo na tarar wannan ba kai ka sa ba fa. Su ne suka sa maka. Na rage na ɗan mai su kun ga yadda suka dawo. Suka nuna mun ga sun cika 500,000. To sai nan. Wannan da kuke gani shi kuma su suka rubuta shi, za ku ga gashi nan 36 12. Kawai sai ka danna next. Mun cika fa yanzu. To amma za ku ga abun yana ɗan da wuya sosai. Kada ku manta da ni in kun samu a turo min credit. Allah ya ba mu nasara kuma Ubangiji Allah ya sa duk wanda ya yi a sa'a. In dai mutum ya kwantar da hankalin shi ba za su mai da shi baya ba. Insha Allah da ka zo yi zai wuce da izinin Ubangiji Allah. Yanzu kun ga next zan danna. To sai mu yi addu'a. Allah Ubangiji ya sa muna da rabo akan wannan abun baki ɗaya. Sai ka danna next. So bari ku gani yanzu. In ka danna next, Kun gani? Za su yi maka wannan bayanin cewa ka tabbatar komai daidai yake. Wannan bracket da kuke gani, gashi nan. In kun karanta za ku ga step 6, gashi nan. Declaration, an ce, "How did you hear about us?" Ta ina ka ji labari na wannan COVID-19 sun buɗe? Sai ka taɓa nan ka gaya musu. Ina ne ka ji shi? Kun gani? Sai in ce ai abokina ne ya gaya mun, gashi nan friend, sai ka taɓa. Idan kuma CBN ne, sai ka taɓa. Idan kuma shine NIRSAL ɗin, idan kuma Facebook ne, idan kuma wannan ne, idan Twitter ne, idan LinkedIn ne, duk ina wannan chatan kawai. Idan kuma Instagram ne, to idan kuma rediyo ne, idan kuma Google ne. To kun gani, yanzu na san wasu da dama za su ga wannan bidiyon a YouTube. Kun ga idan a YouTube ne, ina ga me za ku sa tunda a YouTube kuka gani? Inda sun sa social media haka. Za ku bar shi a Google Ad. Kawai ku sa friends, ina ga aboki ya fi friend, aboki. Saboda kun ga babu na YouTube haka, da sai ku ce daga YouTube kuka gani. Amma kuna iya sa shi a Google Ad. Saboda YouTube ma Google Ad ne muke using da shi. Kun gani, Google Ad. To amma shi wannan ya samu ne ta gefen abokin shi, sai ya taɓa friend. Kun gani? Wanda ya gaya mai wannan a COVID-19 sun buɗe abokin shi ne. Kun ga sai ku danna wannan alama kamar yadda kuke gani. Wannan alaman sai kun taɓa shi, kun yi maki a kan shi. Kun gani? Ka tabbata sun nan suna so ka tabbatar da cewa komai naka yayi clear. "I hereby declare that the information provided is true and correct." Ka tabbatar duka bayanan da ka sa komai yayi daidai. In bai daidai ba, kun ga nan, in kana tunanin wani abu ba daidai ba, gashi nan reverse ne fa, wannan shine reviews. Zaka koma baya ka je ka saita, ko kuma duk ka goge abin da ka sa, shine reset. Yanzu submit mu za mu yi akan mun riga mun cika. Kana submit za su noma wani abu. Bari ku gani yanzu, bismillah. Na yi submit, ina jira abin da zai bayyana. Kamar yadda kuke gani, bayan kun yi submit, kun gani? Kun ga abin da suke turowa na interest. Kun gani? Ya riga ya yi successfully validated and created. Thank you for applying for the TCF new householder facility. Gashi nan, your application will be processed. Sannan sun ce and you will be notified on the status of your applications. To sannan kuma kun san wani abu, idan kai kuma ka riga ka taɓa yi, ba haka za ka gani ba. Kada ku ce min na nuna muku amma ku naku bai nuna muku haka ba. Kai idan ka taɓa yi, za su nuna maka har da BVN number naka a sama. Kun ga wannan babu BVN number na shi, amma ya riga ya yi. Fatar mun fahimta. Sun ce za su turo mai notification, za su turo mai status, za su turo mai sako haka. Suna iya turo maka ta wayanka, ya ce ɗan abin ya tashi. Duk da wayanda suka samu su suka san labarin ya abin yake kasancewa. Amma yanzu kun ga gashi nan kuna gani, householder application was successfully mun riga mun yi validated and created. Allah Ubangiji ya ba mu nasara baki ɗaya. To wannan shine ƙarshen bidiyon yadda ake cike COVID-19 ga wanda bai taɓa yi ba da ma wanda ya taɓa yi, mu bi wannan hanya. Allah kada a manta, in mutum ya samu ya taya mu da addu'a. Allah Ubangiji ya shige mana gaba a wannan rayuwa kuma ya ƙara ɗaukaka mu akan abubuwan da muke. Allah ya sa mana hannu a lamarinmu, kuma Allah ya kare mu, ya kare ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. Da abin da yake na alkhairi ne, Allah ya ci gaba da kawo mana shi. Abin da babu alkhairi, Allah Ubangiji ya sauya mana ya maida shi alkhairi a gare mu. Fatan alkhairi, naku Banki Kebbi na kuma insha Allah.